أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam daman halartuwa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Mustafa.
To masha Allahu, masu kallonmu, daga farko muna taya dukkanin musulmi na duniya juyayin zagayowan kwanukan shahadan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, bil khusus mabiya makarantar Ahlul Baiti alaihi salam. A makalla, satin da ya gabata kuna mana bahasi akan maudu'in iyayen annabi zababbun Allah ne, wanda kuna bahasi akan ɗaya daga cikin mutanen da suka ruwaito hadisin manzan Allah, ya hadisin da suka ce manzan Allah ya ce iyayen shi suna huta. Bismillah kumala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد
ينقوى ما سكلم، السلام عليكم، عزم الله أجوركم وتقبل أعمالكم.
وأعمالكم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama ladanmu gabaki ɗaya na tunawa da wannan ranaku ɗin na shahada ɗin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda yake a lissafin gurin da muke yau ne la kawai ranar shahada ce ala riwayatin, kamar yadda yake tabbata a muhallin shi cewa daga cikin ruwayoyin da suka zo na ranakun shahada Sayyida Zahra salamullahi alaiha akwai ruwayar da take ishara da nuni da irin wannan ranar ce.
Salamullahi ala maulati. Na'am. Salamullahi ala. Na'am.
So muna taya al'ummar musulmi a juyayi ga baki ɗaya, musamman 'ya'yan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, Allah ya girmama ladansu ga baki ɗaya.
Salamullahi.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, muna ƙoƙari ne mu kawo hadisan da a wani ba'ali daga cikin al'umman musulmi suka yi riko da su, suka kai iyayen Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wuta.
Allahu
Waɗanda mun fara cewa alhaƙ wal insafu, bincike yana nuna cewa asasin waɗanda suka ruwaici ruwayoyin ya kamata a yi bahasi a kansu, bahasi kuma a ido buɗe.
Na'am.
Wannan ne kuma zai iya ba da damar wa hadisan hukunci ko rashin yi musu hukunci. Wanda na yi ishara da nuni a zamanmakin da suka gabata, da ya zama cewa imani da cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bayan Allah ne ba wani abu ba ne da yake banta da mabiya makaranta Ahlul Baita alaihi musallam ba.
Sallallahu alaihi wa
Za ka tarar da a cikin yan uwan Ahlus sunna akwai masu wannan aƙida din.
alaihi wasallam.
Wannan yasa kowa da yanda yake ta'amuli da gogayya da hadisan.
Hadisi sosai.
Wanda mun fara cewa maimakon a tsaya bin na ƙasa-ƙasa ana bahasin sanadin nan ya inganta ko bai inganta ba, alhaƙu wal insafu ya kamata a fara daga sama ne.
Na'am.
Asalin waɗanda aka ruwaita suka ci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya fi. Daga cikin hanyoyin da malamai suka yi ta'amuli da gogayya gurin tabbatar da imanin iyayen uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi da kuma wurgi da ruwayoyin da suke nuna cewa 'yan wuta ne, shine ƙoƙarin riko da ayoyin Alƙur'ani.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am.
Daga cikin dalilan da suke kafawa cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi bayan Allah ne muminai, akwai ayar da kai tsaye take tabbatar musu da imani.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
Wannan kaga muka fara da ita, so sannan mu zo ya zuwa ga cewa to mu kaddara ma imanin su bai tabbata ba, amma da wani dalili za a kai su wuta?
Na'am.
Ire-iren waɗanda suka zo a wannan lokacin ana yi musu hukunci da wuta ne ko kuma ba a yi musu hukunci da wuta?
Da wuta sosai.
Wanda in muka iya tabbatarwa a alƙur'anance cewa iyayen Annabi Sallallahu alaihi wa alihi bayan Allah ne. Wannan kaga ardin za mu ɗauko waɗannan ruwayoyin mu ya ardin su a Alƙur'ani, mu samu bango mai kyau mu buga su.
Na'am.
Saboda bayan da za a yi Alƙur'ani ya tabbatar da imanin su, kuma uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya ce ba muminai ba ne.
Na'am.
Wannan in ba mu iya tabbatarwa ba, sai mu zo cewa to mu kaddara cewa ba su yi imani ba.
Na'am.
Amma me yasa za a kai su wuta?
Mhm.
So wannan sai mu duba mu gani ayoyin Alkur'ani suna kore ma ire-iren su waɗanda a bisa ƙaddarawa ba a aiko musu annabi ba, ko kuma baya kore ma ire-iren su wuta.
Ne ba sosai.
Za mu yi iya ƙoƙari, da na so bi saman mas'ala ɗin wuce, amma alhaƙu wal insafu, iyayen uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi sun cancanci a daidai gwargwado a wasu a bahasi ɗin.
Mhm. Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
Daga cikin abubuwan da mun kafa hujja da su, wasu daga cikin malamanmu sun kafa hujja, kuma wasu daga cikin Ahlus sunna sun kafa hujja, shine aya Alƙur'anin da take cewa allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin.
Mhm. Na'am. Na'am.
Za a taimaka a haska muna wannan malami din a mabiya makaranta Ahlul Baita alaihi salam yake cewa wattafaqat al-imamiyya ala anna aba ar-rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi min ladun Adam ila Abdullah ibn Abdul Muttalib mu'minuna billahi azza wa jalla muwahhiduna lahu واحتجوا بذلك في ذلك بالقرآن والأخبار.
Na'am. Na'am.
قال الله عز وجل الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. Yake cewa mabiya makaranta Ahlul Baita alaihi salam sun yi ittifaki, wannan ba wani saɓani, ba saɓani, kamar yadda muka kalli mabiya makarantar Ahlus sunna za mu ga cewa akwai saɓani.
Ba saɓani akan mas'ala. Na'am.
Yake cewa alamu a makarantar mu ba wani cece kuce, kuma wannan na yi ishara da nuni ya zuwa gare shi mirarin wa tikrarin cewa iyayen uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun daga Adam alaihi salam har zuwa ga mahaifin shi Sayyidina Abdullah alaihi salam muminai ne waɗanda sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ma'abuta tauhidi ne.
Na'am.
An kafa dalilai akan wannan da Alkur'ani da kuma hadisai, musamman da ya zama a wani lokaci akwai kafa hujja kala biyu.
Na'am. Mhm.
Akwai kafa hujja ta abin da ni na yi imani da shi, sawa'un ɗayan ɓaran ya yarda ko bai yarda ba.
Na'am. Ya yadda da shi ko bai yadda ba. Na'am.
Wannan abin da muka yi a zaman da ya gabata, a zaman makin da suka gabata, wannan yasa iya hadisanmu muka kawo masu tabbatar da cewa su bayan Allah ne.
Na'am. Na'am.
Wani lokaci akwai kafa hujja na la ba ni kaɗai ba, wani abu ne da ɗayan ɓarayin ma yana duba zai duba ya gani daidai da ma'aunai, lallai wannan kafa hujja ɗin abin dubawa ce.
Na'am. Yana ya yadda da abun. Mhm. Na'am.
Bal ma zai iya yiwa la ba ni kaɗai na kafa hujja da irin ta ba, a ɗayan ɓarayin akwai masu irin fahimta ta da kuma sun kafa hujja da irin hujjar da na kafa.
Mhm. Na kafa su
Yanzu wannan marhalar da za mu shiga marhala ce ta biyu, kafa hujja da abin da ɗayan ɓangaren ma zai iya kafa hujja da.
hujja da shi sosai.
A cewa ayar allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin, Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da lokacin da kake tsayuwa da kuma jujjuyawarka a cikin masu sajada.
Na'am. Mhm.
Wannan aya ɗin ana kafa hujja da ita ne idan muka ɗauki taqallubaka fi sajidina da ma'anar ruhi na uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da lokacin da ka rinka jujjuyawa tun daga wannan lokacin da aka karɓi alkawari, aka halarci Annabi Adam alaihi salam, kuma aka sanya mala'iku suka yi ma Annabi Adam sujuda albarkacinka.
Mhm. Mhm. Alaihi afdal salatu wassalam. Mhm. Na'am.
Sai ya zama cewa wannan juyawar da kake yi daga Adam zuwa Annabi Nuhu zuwa bayan Allah har ya zuwa ga Abdullah alaihi salam, wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya sani.
Alaihi afdal salatu. Na'am.
Idan muka iya tabbatar da cewa wannan taqallubaka yana nufin ruhin uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ko kuma ƙwayar halittar shi, wannan yana ishara da nuni da cewa ba wani guri da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zauna face cewa waɗannan mutane ne masu sujuda.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi. Masu ma Allah sujuda. Na'am.
Illa kawai a nan akwai bahasi tsakanin malamai cewa wannan aya ɗin allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin tana tabbatar da wannan ko ba ta tabbatar.
Na'am. Tabbatar da shi sosai. Na'am.
Musamman da ya zama malamai sun kai ruwa rana akan menene taqallubaka fi sajidin ɗin nan.
Na'am.
Suka kawo abubuwa da yawa da wannan aya ɗin za ta iya ɗauka.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa duk mutumin da ya ce wannan ayar tana maganar juyawar ƙwayar halitta ko ruhin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, yana da buƙatar ya yi ta'amuli, ya zai yi ta'amuli da gogayya da sauran zantukan da malamai suka kawo na cewa wannan ayar tana ɗaukar su.
Alaihi wa alihi. Na'am. Na'am.
In ya zama cewa akwai tsammani guda biyar, daga ciki akwai wannan na cewa tana magana akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi, bahasi zai zo me yasa kuka ɗauki wannan tsammanin na biyar kuka aje waɗancan guda huɗu.
Sallallahu alaihi wa alihi. Ko ka bar waɗancan sosai.
Wannan ibara ɗin daga cikin waɗanda suka kafa hujja da wannan aya alkur'ani akwai awailul maqalat fil madahib wal mukhtarat, a Sheikhul Mufid ne, ta haƙiƙi ɗin Ibrahim al-Ansari ne, a shafi na 45 zuwa shafi na 46.
Na'am.
Daga cikin malaman da suka yi ma istidlali da wannan aya ɗin gyaran fuska akwai Malam Fakhrul Razi a cikin tafsiri ɗin shi.
Na'am. Na'am.
Yake cewa ku haska muna al-mas'ala ar-rabi'a, qalat ash-shi'a inna ahadan min aba'ir rasul alayhi salatu wassalam wa ajdadihi ma kana kafiran, wa ankaru an yuqal inna walida Ibrahim kana kafiran, wa dhakaru anna Azara kana amma Ibrahim alayhi salam wa ma kana walidan lahu, واحتجوا على قولهم بوجوه.
Na'am. Na'am.
الحجة الأولى أن آباء الأنبياء ما كانوا كفارا، ويدل عليه وجوه منها قوله تعالى الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين.
Na'am. Na'am. Wa taqallubaka.
قيل معناه إنه كان ينقل روحه من ساجد إلى ساجد، وبهذا التقدير فالآية دالة على أن جميع آباء محمد عليه السلام كانوا مسلمين، وحينئذ يجب القطع بأن والد إبراهيم عليه السلام كان مسلما.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
Malam Fakhrul Razi yake cewa qalat shi'a, in shi'a sun kafa hujja sun ce sun yi imani da cewa ba wani ɗaya daga cikin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da kakannin shi wanda ya kasance kafiri.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am. Ga Fakhrul Razi ma ya san wannan.
Ya nakalto wannan magana. Wa ankaru, kuma sun yi inkari a cewa mahaifin Annabi Ibrahim alaihi salam ya kasance kafiri.
Na'am. Na'am.
To ya za su yi da Azara? Ya ce wa zakaru, sun ce Azara ba fa baban Annabi Ibrahim alaihi salam ba ne, la baffan shi ne.
Na'am.
Wa ma kana walidan lahu, amma bai kasance mahaifin shi wanda ya haife shi ba.
Ya haife shi ba. Na'am.
Sun kafa hujja da akan wannan aƙidar tasu da fuskoki mabambanta.
Na'am.
Hujja ta farko cewa iyayen annabawa ba wani annabi wanda iyayen shi suka kasance kafirai.
Na'am.
Daga cikin abin da yake tabbatar da haka shine faɗar Allah subhanahu wa ta'ala, allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin.
Allah. Fi sajidin.
Ƙila ma'anahu, aka ce ma'anar shi kana yanqula ruhahu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance yana cirata ruhin manzon Allah min sajidin daga mai sajada ila sajidin zuwa ga mai sajada.
Na'am. Na'am. Ila sajidin.
Sai ya zama cewa silsila an zaɓa mishi iyaye ne na musamman.
Na musamman sosai.
Saboda haka ba a taɓa zaunar da ƙwayar halitta ko ruhin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi a wani guri da yake ba wai kawai guri mai tsarki ba, la mai tsarki kuma tsarki har da tsarki na imani.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai.
Yace wa bi hadha taqdir, a wannan kaddarawa lokacin da muka kaddara lalle wannan yana nuna juyawar ƙwayar halittar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Fal aya dalatun, wannan ayar ta saboda haka aya zai kasance tana nuni da cewa duka iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sun kasance musulmai.
Allahumma Muhammad. Na'am.
Bahasi ba iya a Abdullah da na Amina alaihi salam ba ne, lala gabaki ɗaya kakab har ya zuwa ga Adam alaihi salam.
Mina ɗayansu tun daga Adam alaihi salam.
Wa hina idhin, a wannan lokacin za mu samu yaƙinin cewa qada'an mahaifin Annabi Ibrahim musulmi ne fa.
Na'am. Na'am.
Saboda haka azara da bahasi ya zo a aya alkur'ani ba fa mahaifin shi ba ne wanda ya haife shi ba.
Na'am. Na'am.
Daga nan Malam Fakhrur Razi ya shiga ya ce fa an qila, gashi nan da jan rubutu ko haska muna, fa in qila qawluhu wa taqallubaka fi sajidina yahtamilu wujuhan ukhar ahduha innahu lamma nusikha fardu qiyam al-layl tafa الرسول صلى الله عليه وآله وسلم تلك الليلة على بيوت الصحابة لينظر ماذا يصنعون لشدة حرصه على ما يظهر منهم من الطاعات، فوجدها كبيوت الزنابير لكثرة ما سمع من أصوات قراءتهم وتسبيحهم وتحليلهم.
Na'am. Na'am. Na'am.
فالمراد من قوله وتقلبك في الساجدين طوافه صلوات الله عليه تلك الليلة على ساجدين.
Na'am.
Yace fa in qil, yanzu malam kili zai ce to wannan aya din wa taqallubaka fi sajidina za ta iya ɗaukar wata ma'ana da ba wannan ba.
Ba wannan ma'ana ba. Na'am.
Akwai ma'anonin da za ta iya ɗauka. Me yasa kuka zo kuka ɗauki wannan ma'ana ɗin kuka aje saura?
Na'am.
In kuma za ta ɗauki duka ne ta yaya? Ya ce ɗaya daga cikin ma'anar da wannan ayar da za ta ɗauka shine a lokacin da aka shafe wajabcin tsayuwar dare, uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya zagaya a wannan dare ɗin a gidajen sahabbai saboda ya ga me suke yi, saboda tsananin kwaɗayin shi na abin da zai bayyana daga gurinsu na ɗa'a, sai ya tarar da gidajen kawai sautuka yake tashi saboda sauti
Na'am. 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 Na yawan ambaton Allah.
na karatun alkur'ani da tasbihi da hailala.
Na'am.
Saboda haka da Allah yake ce shi
Alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin.
yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidina, yana nufin cewa jujjuyawar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wato dawafin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi a wannan daren na gidan sahabbai, wanda sai ya tarar da su duk cikar su waɗannan gidajen da ya tarar da su duka sun tashi suna sallar dare.
Alaihi wa alihi. Na'am, gidan sahabai suna ta ibada.
Saboda haka wannan ya zagayawar da yake yi a tsakanin su shine taqallubaka fi sajidina, harrakawarka a cikin masu sajada.
Na'am. Na'am.
Saboda haka wannan ayar tana maganar sahabbai ne, ba ta magana akan iyayen uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu.
Wannan tsammani na farko.
Na'am.
Wa thaniha, tsammani na biyu, المراد أنه عليه السلام كان يصلي بالجماعة، فتقلبه في الساجدين معناه كونه فيما بينهم ومختلطا بهم حال القيام والركوع والسجود.
Wa ruku'i. Na'am.
Ma'ana ta biyu da wannan ayar za ta iya ɗauka shine uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yakan sallaci al'umma sallar jama'a.
Allahu akbar.
Saboda haka yana jujjuyawa a cikin masu sajada. Ma'ana saboda haka abin da yake nufi a kasantuwar uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a tsakaninsu da cakuduwar da yayi a tsakaninsu lokacin tsayuwa da ruku'i da sujuda.
Na'am.
Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yana hakaito cewa na san wannan tsayuwar da kake da ruku'in da kake da sajadar da kake yi tare da sahabbai.
Na'am.
Saboda haka wannan baya da wani alaka da ihtimali na biyu na sallar dare. La, wannan sallar ta yau da kullun ce da aka saba da ita, sallar jam'i.
Na'am.
Ihtimali na uku, wa thalithuha, na uku, an yakuna al-muradu annahu ma yakhfa haluka ala Allah kullama qumta wa taqallabta ma'a as-sajidina fil ishtighal bi umuri ad-din.
Na'am.
Ra'ayi na uku, ihtimali tsammani na uku, la, wannan bai da wani alaka la a iyayen annabi wala sahabbai. Kawai Allah yana so ya ce ma manzan Allah, na san lokacin da kake tsayuwa da kuma kake jujjuyawa tare da masu sajada, a lokacin da kake misaltuwa da aiki da al'amarin addini.
Na'am. Allah. Na'am.
Wa rabi'uha, na huɗu yake cewa almuradu taqallubu basarihi fi man yusalli khalfahu, wa dalilu alayhi qawluhu alayhi salam: atimmu ar-ruku'a was-sujuda fa inni arakum min wara'i zahari.
Na'am. Na'am.
Yace na huɗu, abin da ake nufi da wa taqallubaka fi sajidina, idanuwan uban tafiya al-khatam sallallahu, ko mu ce ganin shi, ba ido ba, mu ce ganin shi, yana ganin mutanen da suke bayan shi.
Wa taqallubaka sallah. Na'am. Ganin shi.
Saboda haka me dalili? Duk a can baya da yake kawo zantuka ba inda ya kafa hujja da cewa manzan Allah ya ce.
Na'am.
Sai yake cewa dalili akan wannan mahangar ta huɗu, manzan Allah yana ce masa habbai ku yi ruku'i kammalalle, ku yi sujuda kammalalle, fa inni arakum min wara'i zahari, ina ganin ku kamar yanda ina ganin ku ta baya kamar yanda nake ganin ku ta gaba.
Sujuda cikakkiya. Na'am. Ta bayan ta gaba.
Saboda haka taqallubaka fi sajidina yana nufin ganin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi na baya a lokacin da yake kallon masu habbai a lokacin da suke yin ruku'i da sujuda.
Manzon Allah. Wa Na'am, da kuma sujuda sosai.
Wannan yasa ya gaya musu ku kammala ruku'in ku da sujudar ku.
Da sujudan ku.
Wato shi wakilin Allah ne a bayan ƙasa, wanda kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masallar sahabbai hukunci, uban tafiya yana gaya musu ku sani ni fa balanta ba kawai Allah subhanahu wa ta'ala ba, ni kaina yanzu da nake jan ku sallah ina ganin yanda kuke ruku'i, ina ganin yanda kuke sujuda.
Wata ala sujuda. Saboda haka ku gyara.
Saboda haka ku kammala ruku'in ku da sujudar ku tun kafin ku je Allah subhanahu wa ta'ala gobe kiyama ya bayyana muku da sallar ku.
Sosan gaske. Na'am.
Wannan ihtimaloli fuskoki guda huɗu da wannan aya za ta ɗauka. Yace fa hadhihi alwujuhu al-arba'a mimma yahtamiluha zahirul aya fa saqata ma dhakartum. Waɗannan fuskokin guda huɗu kowanne ɗaya daga cikin su ayan nan za ta iya ɗaukar shi.
Na'am.
Saboda haka abin da kuka kafa hujja da shi na cewa a iyayen annabi ana nufin juyawar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi a cikin mai sajada zuwa mai sajada, zai zama cewa wannan ya faɗi.
Iyayen annabi tsarkakakku ne. Na'am. Na'am.
Ƙulna, yanzu kaga ya ce malam ƙili zai iya kawo wannan iskali. Ya ce ƙulna bayyana anna hadhihi al-aya tahtamilu sa'ir al-wujuhi.
Na'am.
Mun bayyana cewa wannan aya din tana ɗaukar sauran fuskoki ɗin, wato za mu iya jam'in su guri ɗaya.
Hoskoki. Na'am.
Saboda haka wannan in muka yi tashin farko, amma ibarar shi ta gaba tana nuna la, mun bayyana cewa za ta iya ɗaukar sauran fuskoki. Wa qawluhu tuhmalu hadhihi al-aya ala al-kulli, amma maganar mai cewa za a iya ɗaura waɗannan ayoyin gabaki ɗaya akan duka waɗannan ma'anonin guda biyar, ƙulna hadha muhalun, wani abu ne da ba zai yi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Me yasa malam Fakhrul Razi? La'anna hamla al-lafz al-mushtarak ala jami'i ma'anihi la yajuzu. Mu ɗauki wani lafazi da yana da ma'anoni masu yawa mu ɗabbaƙa shi a duk cikar ma'anonin da yake ɗauka, wani abu ne da biya halatta ba.
Na'am.
Muka zo muka ce kura,
Na'am.
kaga kalmar kura
Malam Bahaushe ana faɗin kura sosai.
lafazi ne mushtaraki. Kura, akwai kura mayan ƙarfi, akwai kura dabba, akwai kura ta ɗaukar kaya, akwai garin kura, akwai kura ta fito guga in ta faɗa.
Na'am. Na'am. Akwai kura ta huddo guga in ta faɗa sosai.
Yanzu in mutum ya zo ya ce kura, a ce yana nufin duk waɗannan ma'anonin, wani abu ne da yake ba zai yi ba.
Ko
Dole ya zama ma'ana ɗaya yake nunawa.
ɗaya yake nufi sosai, ɗaya shi yake nufi.
Bayan da za a yi a ce kuran nan yana nufin kura mayan ƙarfi, yana nufin kura mai ɗauka guga, mai yana nufin kura garin kura, yana nufin kura dabba, yana nufin kura ɗaukaka. Wannan wani abu ne da ba zai yi ba. Wala Allah wani ya ce lawa ya ce ma muna nufin lafazi ne mushtaraki.
Na'am.
La, muna nufin akwai haƙiƙa akwai majaz.
To fa.
Yana da asalin ma'anar shi ta haƙiƙa da yake nufi, akwai kuma ma'anar da aka aro aka bashi.
Amma kuma akwai abin da ake. Na'am.
Misali zaki, Asalin ma'anar zaki yana nufin wannan dabba ɗin mai ƙarfi, amma sai aka ɗauko kalmar zaki aka ba wane ne?
Wannan mai farauta
In jarumi.
mai sosai.
Wa ya ce ma muna nufin taqallubaka fi sajidi ne yana nufin lafazi ne mushtariki da ya shamila dukkan waɗannan guda ma'anonin guda biyar?
Ma'anonin sosai.
La, da ma'anar ɗaya ne ma'anar shi ta hakika, amma Allah ya are shi a dukkan waɗannan. Ya ce wa aidan hamlin lafza ala haqiqatihi wa majazihi ma'an la yajuzu. A lokaci ɗaya ka ce zaki kana nufin dabba kuma kana nufin bai ƙarfi, wannan wani abu ne da bai inganta.
Dole. Dole ɗaya dai za ka ɗauka.
Dole ɗaya za ka ɗauka. Saboda haka Malam Fakhrul Razi a nan ya ƙaddara cewa in muka ce ya shamile ga baki ɗaya, ko dai ya zama cewa mun tafi da shi ne akan lafazi ne mushtaraki, ko ya zama cewa mun tafi akan da shi cewa menene hakika ce da majaz.
Haƙiƙi ne da majazi, na'am.
Akan wannan asasin Malam Fakhrul Razi yake cewa ba yanda za a yi wannan ayar ta ɗauki waɗannan ma'anonin guda biyar.
Na'am.
Malam Mustapha, muka ce wallahi akan wannan abin da ka faɗi lafazi mushtaraki da hakika da majaz ba zai yi ba, amma wa ya ce su kaɗai ne hanyoyin da za a iya haɗa wannan ma'anar biyar?
Na'am. Na'am. Akwai hanyoyi. Na'am.
Akwai wasu hanyoyin.
Sosai.
Yanzu kai iskalin kai in muka ce lafazi ne mushtaraki, dama mu ba mu ce lafazi mushtaraki ba ne. Iskalin kai in muka ce hakika da majaz ne, la, ba mu ce hakika da majaz ne, la lafazi mushtaraki wala hakika majaz.
Na'am, duk kai kai fardiyan, duk wannan fardiyan kace malam.
Wannan duka kaddarawa ka ne, amma muna da wasu kaddarawa da ba waɗannan ba kuma da za su iya shamila guda biyar ɗin.
Sosai sosai. Na'am.
Muna da wata kaddarawa, duka waɗannan ma'anonin guda biyar wannan ayar za ta iya ɗauka su, amma ba da ma'anar lafazi mushtaraki ba, ba kuma da ma'anar hakika da majaz ba.
Sosan gaske. Kuma ba da ma'anar haƙiƙi da majazi ba, na'am.
Malam Mustapha, wannan a ina Malam Fakhrul Razi ya faɗa? Ku taimaka ku haska muna sunan littafin Mafatihul Gaibi at Tafsirul Kabir, marubucin littafin Malam Fakhrul Razi ne, wafatinsa shekara ta 606, bugu Daru Ihya Turas al-Arabi Beirut ne, bugu na uku shekara ta 1420, a juzi'i na 13 shafi na 32 zuwa 34.
Na'am. Na'am.
Malam Mustapha,
To da yake kamar suna mana ishara lokaci, muka je muka dawo sai mu.
la mushkila, inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'as sabirin.
Masha Allah, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya gayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasin daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allah, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akramakallah, kun so ku shiga cikin bahasin sai muka je hutu, bismillah ku.
To Malam Mustapha, daga cikin wani abu da shi Malam Fakhrul Razi ya sauƙaƙa a wasu littattafan shi yana da irin ra'ayinmu ne.
Akramakallah. Na'am. Na'am. Illa iyaka dai nan cikin tafsiri.
Nan ya kawo iskali, amma a wasu littattafan nashi sai ya nuna la waɗannan ma'anonin gabaki ɗaya fa za su iya hawan ayin nan fa.
Na'am. Sosan gaske.
Amma wannan muka kawo abin da al-Imam Suyuti ya kawo, ko haska mana sunan littafin shi Masalikul Hunafa fi Walidai al-Mustafa na Jalaluddin As-Suyuti ne. Littafin muka je a maslaki na biyu ta hakiki da ta'alikin Dr. Muhammad ne, bugun Darul Amin ne, bari mu nuna matsaba'a ɗin shi. Yawa, bugun Darul Amin ne Alkahira, bugu na farko shekara ta 1414, wanda ya daidai da 1994 zahira.
Na'am.
Muka je shafi na muka je a yawa, so a nan yake cewa a wannan, ku taimaka muna, shafi na 39 yake cewa maslaki na biyu,
Na'am.
annahuma lam yathbuta anhuma shirkun bal kana ala al-hanafiyya din jaddihima Ibrahim ala nabiyyina wa alayhi as-salatu wassalam.
Na'am. Alaihi afdalus salatu. Na'am.
Wa hadha al-maslak dhahabat ilayhi ta'ifatun منهم الإمام فخر الدين الرازي، فقال في كتابه أسرار التنزيل ما نصه: قيل إن آزر لم يكن والد إبراهيم بل كان عمه، واحتجوا عليه بوجوه منها أن آباء الأنبياء ما كانوا كفارا، ويدل عليه وجوه منها قوله تعالى: الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين.
Na'am. Na'am.
قيل معناه أنه كان ينقل نوره من ساجد إلى ساجد.
Ila sajid.
وبهذا التقدير الآية دالة على أن جميع آباء محمد صلى الله عليه وسلم كانوا مسلمين، وحينئذ يجب القطع بأن والد إبراهيم ما كان من الكافرين، وإنما ذاك عمه.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
أقصى ما في الباب أن يحمل قوله تعالى: وتقلبك في الساجدين على وجوه أخر.
Na'am.
وإذا وردت الروايات بالكل ولا منافاة بينهما وجب حمل الآية على الكل.
Na'am. Na'am.
ومتى صح ذلك ثبت أن والد إبراهيم ما كان من عبدة الأوثان. Malam Fakhrul Razi a nan sai ya zo ya sama wata hanya da ta zama shimfiɗa na cewa la wallah za mu iya daura aya akan duka, ba mushkila.
Sosai.
Yake cewa Imamu Suwiti yake cewa annakuma iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, Sayyidina Abdullah da Nana Amina alaihi assalam, bai tabbata cewa su mushrikai ba ne.
Na'am.
A ina aka samu dalilin cewa su mushrikai ne? Da wani dalili?
Na'am.
Yace bal ba wai kawai yanzu muna kore musu shirka ba ta yadda za a ce to la mu'minai wala mushrikai. Yace bal la kana alal hanafiyya, sun kasance akan addinin kakansu Annabi Ibrahim alaihi salam.
Alaihi salam. Na'am.
Yace wa hadhal maslaku, wannan tafarkin na tabbatar da iyayen annabi, zahaba ilaihi ta'ifatun, wani gungu na malamai sun tafi akan wannan mahanga din.
Na'am.
Minhum, daga cikin su akwai al-Imam Fakhruddin Ar-Razi. Faqala, yake cewa a littafin shi Asrarut Tanzil, ga nassin shi za mu kawo ibarar shi. Yake cewa inna Azara, kila an ce hakika Azar bai kasance mahaifin Annabi Ibrahim ba, ya kasance babban shi ne.
Na'am.
Wahtajju alaihi, sun kafa hujja masu cewa bai kasance a haka ba bi wujuhin da fuskoki.
Na'am.
Daga cikin dalilansu akwai cewa iyayen annabawa ba su kasance kafirai ba. Daga cikin abin da yake nuna haka, allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin.
Fi sajidin. Na'am.
Saboda haka ma'anar shi ana nufin ciratan hasken manzon Allah ko ruhin shi ko ƙwayar halittar shi, min sajidin, daga sajid ila sajid.
Ila sajidin. Na'am.
Saboda haka daga mai sajada zuwa mai sajada. Akan wannan kaddarawar yana nuna wannan ayar tana nuna iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi gabaki ɗayan su musulmai ne.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Musulmi. Na'am.
Wahina idin, kaga yanzu ƙari akan abin da baya cikin mafatihul ghaib. Wahina idin, a wannan lokacin yajibul qat'u, wajibi ne a yi qat'u cewa mahaifin, a samu yaƙinin cewa mahaifin Annabi Ibrahim bai kasance kafiri ba.
Na'am. Kafiri ba. Na'am.
Abin sani kawai ya kasance babban shi. Ƙarshen abin da za a iya kawo a wannan babin, a kawo waɗannan fuskokin da na ambata a mafatihul gaibi, a ce wannan ayar tana ɗaukar su.
Na'am.
Ya ce wa idza waradatir riwayat.
Na'am.
Yanzu ba wai malaman tafsiri su zo su ce mana yana ɗauka ko baya ɗauka ba, la. Wanda aka saukan ma alƙur'anin nan ya bayyana. Idan duk waɗannan ma'anonin ruwayoyi suka zo da su, wala munafata bainakuma, kuma ruwayoyin nan ba su yi karo ba, wajaba hamlul aya alal kulli.
Sosai. Na'am. Da juna. Na'am.
Wajibi ne mu ce ayan nan duka tana nufin waɗannan ma'anoni.
Eh, matuƙar dai ruwayoyi suka zo da waɗannan wujuhu ɗin.
Saboda haka yanzu bahasi ba shine wannan ayar tana ɗauka malam wane ya lalala, wannan da aka saukan ma alƙur'ani waɗannan ma'anoni ya faɗa akan aya.
Na'am. Na'am.
Idan ya faɗi duk waɗannan ma'anonin guda biyar, za mu ce kada'an ma'anar wannan aya ɗin su ne waɗannan ma'anonin guda biyar.
Hakan. Tabbas.
Wa mata sahha zalika, duk lokacin da wannan ya tabbata, sabata anna walida Ibrahim ma kana min abadatil awthan.
Na'am.
Qat'an mahaifin Annabi Ibrahim ba shine Azara ba.
Mhm. In dai har za a iya ɗauka wancan sosai.
Ma damar za a tabbatar da wannan ba shine Azara ba. Wanda yana nuna cewa Malam Fakhrul Razi a nan ya nuna kalla akwai wata hanya fa ta uku fa wacce za mu iya ɗauko waɗannan fuskokin guda biyar mu ɗora su akan wannan ayar, mu ce kuma duk cikar su wannan ayar tana magana a kansu.
Na'am. Tana ɗaukan wannan ma'ana.
Amma ta yaya? Mu koma ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Wani abin da kaga wannan yana nuna cewa Malam Fakhrul Razi in muka yi jam'in magana shi zai ce a can ba ta ɗauka, amma fa da sharaɗi kar ku kawo ruwayoyi fa.
Na'am.
Ma damar akwai ruwayoyin da suke nuna waɗannan a Ma'anonin, to za mu iya ɗabbaka aya ɗin nan a kansu.
Na'am.
Saboda haka kaga Malam Fakhrul Razi yanzu a nan ya ce mana la, na ƙara wata fuska ta huɗu, na cire ruwayoyi.
Na'am.
Malam Mustapha,
Akramakallah.
muka zo al'amari muka kalle shi mu a makarantar mu, za mu ga cewa insafi kadiya ce mai sauƙi. Illa kafin nan zan faɗi wata nukta da na sha faɗarta, na ban manta ba har a wannan bahasin na yi muƙaddima a kanta, cewa akwai guraren da so da yawa al'umma suke yin kuskure.
Na'am.
Cewa in an zo bahasi ba sa bambantawa tsakanin fassara kalma da kalma da kuma misdaƙi.
Da kuma misdai sosai.
Yanzu lokacin da na zo na ce kura,
Na'am.
misali zan bayar kalmar kura, akwai ma'anar kalmar kura,
Sosai.
akwai kuma maƙasudin da ake nufi in aka ce kura.
In aka ce kura.
Kalmar kura me take nufi? Wannan kaga za a tambayi malamin Hausa, masanin harshen, malami ƙwararre a harshen Hausa, cewa in aka ce kura a ƙamusin Hausa me ake nufi?
Sosai. Hausa sosai. Sosai.
Wannan kaga wa zai bayyana muna ma'anar kalmar kura?
Kura shi ne wanda yake masanin ɓangaren.
Shine masanin Hausa.
Na'am.
Amma misdaƙi fa,
Na'am.
wani lokaci zai iya yiwa masanin ƙamusin Hausa ya bayyana misdaƙi, wani lokaci kuma zai zama maƙasudin kura. Wa zai bayyana maƙasudin kura? Mutumin da ya amfani da kalmar kura a jumlar shi.
Sosan gaske.
Ya ce da na ce kura ina nufin dabba ta kura.
Ina nufin wannan nau'i na kura. Sosai.
Wannan kagan misdaki ne. Yanzu lokacin da wani mutum ya zo yi magana yake cewa kai, na ɗauka kura, amma fa kurar da nake nufi na ɗauko kura mayan ƙarfi.
Na'am. Na'am.
Sai yanzu kawai wani masanin lugar Hausa a harshen Hausa ya zo ya ce kura tana nufin mayan ƙarfi, tana nufin dabba, tana nufin abin nan ta ɗaukar kaya, tana nufin garin kura.
Dabba tana nufin
Wannan yana da ma'ana? Bai da ma'ana.
tunda shi wanda ya maganan ga misdaƙin da sosai.
Wanda ya magana ya faɗi misdaƙin shi. Wannan yana cikin mugaladar da suka yi.
Na'am.
In muka ce man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maula, su ce muna maula yana da ma'ana 313. Maulana manzan Allah da ya faɗi maula ya faɗi me yake nufi ko bai faɗi ba?
Ya sosai ko bai faɗi ba.
Ina ruwan mu da lugar Larabci?
Na'am.
In muka zo muka ce inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait, su ce muna Ahlul Bait a lugar Larabci. Maulana manzan Allah da aka saukar mai alqur'ani ya faɗi su wane ne ahlul baitin ko bai faɗa ba?
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wallahi malaman tafsiri sun faɗa, malami a lugar Larabci ana faɗa ba a faɗa ba, abin da ya dame mu.
Tunda manzan Allah ne sosai.
Kawai mai muqamin qaba qausaini aw adana ya faɗa ko bai faɗa ba.
Salamullahi alaihi.
Litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim.
Ma nuzila ilaihi.
Litubayyana linnasi ba fa manzon Allah ya zo ya yi musu fassarar kalma da kalma ba, ya zo ya ce musu taqallub yana nufin jujjuyawa a Larabci, sajidi ne yana nufin masu canza ba.
La.
La, wannan duk balarabi ya san ma'anar shi. Amma me aikin manzon Allah ya faɗi taqallubaka fi sajidina, me maqsudin Allah?
Na'am.
Shine abin da muke kira da misdaqi.
Na'am.
Saboda haka a lugar Larabci yana ɗaukar wannan ma'anar, baya ɗaukar wannan ma'ana. Malaman tafsiri sun yadda ko ba su yarda ba, abin da ya dame mu da su.
Na'am.
Dama alƙur'anin nan ba a saukan mu, dama ce muna aka yi arabiyyun mubin ne.
Mubinun ne, na'am.
Arabiyyin shi mubinun ne, game mai jan Larabci arabiyyin shi mubin ne. Me muke buƙata? Misdaki muke buƙata. Wa zai koya mana misdaki?
Dole shi ne ma la ma'asumi.
Malamin luga kalla, malamin tafsiri kalla, wa zai koya mana misdaki? Uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim.
Linnas.
Ba kai aka saukar ma ba, ba ne aka saukar ma ba. Saboda haka duk misdaƙin da na faɗa, wannan yana nuna fahimta ta ce. Wani yana da yanci ya zo ya ce wallahi nan misdaƙin da ka faɗa ban yarda ba, ba shi ake nufi ba.
Kuma shi ma shi kawo nashi misdaƙi.
Shi ma ya kawo nashi misdaki. Me yasa?
Na'am.
Saboda kai ba kai aka saukar ma alqur'anin nan ba, kamar yadda shi ma ba shi aka saukar ba. Amma lokacin da bai muqamin qaba qausaini ma yantiqu anil hawa ya faɗi misdaki, akwai wani da ya isa ya tada wannan ma'anar?
Na'am. Na'am. La.
In ma ya tada, ba ta da kima, ba ta da daraja maganar.
Na'am.
Saboda haka muƙaddimar da Malam Fakhrur Razi yayi muna, za mu iya cewa yanzu ku zo mu gani.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa in muka tarar da masdaƙi ɗin wannan aya ɗin ma'anoni ne masu yawa, wannan gabaki ɗaya za mu ce wannan ayar ta shamile su.
Mhm. Na'am.
Bari mu buga misali.
Na'am. Mhm.
Wa ya ce lafazi ɗaya ba zai iya shafe abubuwa masu yawa ba amma da misdaƙi mabambanta?
Na'am.
Yanzu lokacin da na zo na ce kuɗi,
Mhm.
wannan kaga lafazi ɗaya ne, kuɗi.
Sosai.
Amma kuɗin ne yana da makasudi mabambanta, yana da masadiku mabambanta.
Sosai. Sosai.
In ka zo Najeriya aka ce kuɗi, me yake zuwa a ƙwaƙwalwa?
Naira ce.
Naira.
Na'am.
In ka je Nijar aka ce kuɗi, me yake zuwa?
Saifa.
Saifa. In ka je ƙasashen, in ka je America, me yake zuwa?
Na'am. Dola.
Dala. In ka je Saudiya, me yake zuwa?
Dinar.
Dinar. In ka je Turkiya, me yake zuwa, ko Lebanon?
Na'am.
Laira. To wannan amma duka lafazi ɗaya me yake nufi?
Na'am.
Kuɗi.
Kuɗi ne.
Amma yana da masadiku mabambanta, kuma dukansu za su shige ƙarƙashin menene?
Mukhtalifa, daban-daban sosai. Wancan sunan da aka ba su na sama.
Kuɗi. So saboda haka wannan yana nufin lafazi ne mushtaraki?
La.
Lala, lafazi ne, sunansu ne, illa kawai su masadiku ɗin shi ne.
Mhm. Sosai.
Mu zo muka tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya bayyana mistaƙai mabambanta, kuma ya karanta wa taqallubaka fi sajidina.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan yana nuna cewa taqallubaka fi sajidina yana da masadiku mabambanta.
Sosan gaske.
Wannan mukaddima ta biyu.
Akramaka.
Mukaddima ta uku, mu da muka kafa hujja da hina taraka,
Na'am, alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka bis.
alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin.
Na'am.
In ya zama kawai malamai ne suka sha iska suka faɗa, wannan kaga wani abu ne da kawai faɗan malamai.
Na'am. Za a iya munakashin ra'ayi.
Amma in ya zama la iyalan gidan annabin suka faɗa,
Na'am.
wannan yana nuna cewa mu a mahangar mu da i'tiqadin mu, hadisin su sun faɗa hadisin wane ne?
Mhm. Hadisin babansu sallallahu alaihi wa alihi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan yana nuna lokacin da aka samu wani ɗaya daga cikin iyalan gidan annabi ya ce taqallubaka fi sajidina, yana nufin jujjuyawar manzon Allah a cikin iyayen shi.
Mhm.
Waye bayyana misdakin? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Saboda haka wani malamin tafsiri ya yadda ko bai yarda, wallahi ba wani dalilin da za mu ɗauki maganar malamin tafsiri misali mu aje maganar Imam Bakir da Imam Sadiq alaihi salam.
Na'am, tunda su hadisan su hadisai ne daga manzan Allah.
Hadisan kakansu 'yan gida ne, ahlul baiti adra bima fi.
Sosai. Adra da mafi sosai.
Wannan malamin namu yake cewa waqila ma'anahu wa taqallubaka fi aslabil muwahhidina, ko haska muna, min nabiyyin ila nabiyyin hatta akhrajaka nabiyya.
Na'am. Na'am.
عن ابن عباس في رواية عطاء وعكرمة، وهو المروي عن أبي جعفر وأبي عبد الله صلوات الله عليهما قال في أصلاب النبيين نبي بعد نبي حتى أخرجه من صلب أبيه من نكاح غير سفاح من لدن آدم عليه السلام.
Alaihim. Na'am. Adam. Na'am.
Wannan malamin namu yake cewa muka koma littattafan sunna za mu ga daga cikin waɗanda suka fassara alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin yana nufin iyayen annabi akwai Ibn Abbas.
Yaraka hina taqum. Na'am. Na'am.
Wannan yasa Imam Suyuti a littafin da muka karanta ya kawo waɗannan hadisai din.
Mhm. Na'am.
Yace wa huwa al-marwiyu an Abi Ja'far. Wannan mu a makarantar mu shine abin da Imam Bakir da Imam Sadiq salawatullahi alaihi ma suka faɗa.
Alaihim assalam. Na'am.
Da suna karanta ayat wa taqallubaka fi sajidin suka ce ai fi aslabin nabiyina, jujjuyawar ka a tsatsan annabawa, nabiyyin ba'da nabi hatta akhrajahu, har Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da shi daga tsatsan baban shi.
Na'am. Mhm. Na'am.
Wannan yana nuna cewa a makarantar mu ba wai tafsiri ba ne fa, misdaki ne, kuma ba mu muka faɗi misdakin nan ba, iyalan gidan annabi suka faɗa, su kuma hadisin su hadisin wane ne?
Na'am. La misdaq. Na'am. Alaihim assalam. Hadisin manzo Allah ne sai.
Inni tarikun fikum athqalaini kitaballah wa itrati.
Wa itra. Na'am.
Saboda haka wannan kaga a makarantar mu mu kafa hujja da wannan wani abu ne da ba wani mushkila akai.
Na'am, saboda ga dalilai nan sun sosai.
Iyalan gidan annabi, malaman sunnan da suka kafa hujja za su iya dogaro da magana Ibn Abbas, za su iya dogaro da magana Imam Bakir, za su iya dogaro da magana Imam Sadiq alaihi salam wa kafa hujjarsu.
Alaihim assalam. Na'am.
Dukansu za su iya kafa hujja da zantukan waɗannan mutanen guda uku. Wannan yasa zaka tarar da akwai malaman da sun kafa hujja da menene wannan aya ɗin.
Sosan gaske.
So amma mu a gurin mu misdaqi ne. Amma misdaqin wa ya bayyana?
Na'am.
Uban tafiya.
Alhadi.
Da wani isnadi ko ka gano? Imam Sadiq baban shi ya bashi labari Imam Baqir.
Na'am.
Imam Baqir daga Imam Sajjad alaihi salam, Imam Sajjad daga Imam Husaini, Imam Husaini daga Imam Ali, Imam Ali daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah daga Jibril alaihi salam, Jibril daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Alaihi salam. Ali sallallahu alaihi wa
So wannan mu wannan silsila zahabiya.
Wannan silsila zahabiyya kenan.
Saboda haka lokacin da kace mana sauran ma'anoni yana ɗauka, la mushkila.
Sosai.
Idan akwai maganar da take tukewa ga litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, za mu ce shi ma misdaqin shi ne.
Eh.
Ba wani mushkila haka, ba rigima.
Sosan gaske.
Babu ba wani dalilin da zaka zo ka ce muna baya nufin iyayen annabi.
Shi ma wannan ma'ana sosai. Na'am.
Amma zahirin kalmar kuɗi, ban aka faɗi kuɗi a Najeriya ana nufin naira, mu ce la mushkila. Wanda ya faɗi kalmar kuɗin in ya ce ina nufin dala, ina nufin naira, ina nufin laira, ina nufin riyal, ina wa wallahi bai me mushkila, da kanshi ya faɗi mistaki.
Sosan gaske ya bayyana.
So ka zo ka kayyade muna ka ce wallahi a zahiri a ƙasar ku wallahi summa maza, ina ruwan mu da ƙasar ka? Mu abin da ya dame mu wanda ya faɗi kalmar kuɗin nan me yake nufi?
Ni yake nufi sosai.
Eh, ba kai abin da kake faɗa a gurin ka ba.
Ba kai za ka fassara mishi ba sosai.
Ba kai ba. Wannan kuma insafi yana cikin guraren da wani lokaci har da malaman nan zaka ga suna ta yawo. Wallahi malamin tafsiri ya ce ba mu ce magana ce ba ta da kima, ba ta da daraja ba, amma in yana nakalto muna abin da mayan tsiku ya faɗa ne a misdaki, wannan a lokacin take.
Manzo Allah su.
Amma in fahimtar shi ce, fahimtar shi muhtarama ce. Amma ina da yanci, kana da yanci, kowa yana da yanci ya faɗi fahimtar shi.
Sosai.
Kowa yana da yanci. Kowa yana da yanci. Amma ina ne baka da yanci? Lokacin da mai muqamin qaba qausaini ya shigo a ciki, nan baka da wani yanci, kawai naka ka bi ne ko ka ki.
In aka ce manzon Allah, na'am. Na'am, da manzon Allah ya shata.
In ka bi sunanka ka bi addini, in ka ki ka bi, wallahi ba addini kake yi ba. Ba ruwanmu.
Na'am.
Ka bi madamar manzan Allah ya shigo a cikin abin da ya faɗa shine daidai, wanda ya saba ya tashi akan hanya.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Amma ba manzan Allah fahimtar malami ce la mushkila, ko wani malami yana da yanci da walwala ya faɗi menene,
Kuma dole a abin nan a tattauna a kan abin da ya faɗi.
kuma fahimtar shi muhtarama ce, la kawai za a iya karɓar ta, za a iya mishi wurgi.
Na'am. Da abu ta yi sosai.
Wannan ina ya zo Majma'ul Bayan fi Tafsir al-Qur'an, marubucin littafin At-Tabarsi ne, Manshurat Nasir ne, a shekara ta 1413, bugu na uku, a gurin da aka buga shi Tehran, a tahqiqi da muqaddima din Muhammad Jawad Al-Balagi ne, juz'i da 7, shafi na 324.
Na'am.
Malam Mustapha, saboda haka ta hanyar misdaki madamar ya tabbata uban tafiya al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi ya bayyana wannan, yana nuna cewa ba wani mushkila, dukkan masadikun za su iya zama misdaki.
Akramakallah. Sallallahu alaihi wa alihi.
Ya zama yana nufin iyayen annabi, ya zama yana nufin ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a baya, ya zama yana nufin sahabbai.
Na'am. Musa Allah na bayan shi. Na'am. Sahabai da yake cewa in ya tabbata.
Wannan in ya tabbata manzon Allah ya faɗa, ya tabbata manzon Allah ya faɗa.
Na'am. Sosan gaske.
Hanya ta biyu da za ta iya ɗaukar dukkan wannan shine Ƙur'ani yana da mataki-mataki,
Na'am. Na'am.
abin nan da malamai suke ce mazahiri da baɗini.
Sosai.
Baɗini yana da baɗini, baɗini yana da baɗini, baɗini. Amma wannan ana so in yi yaran ɗalibai kawai.
Sosai.
Alƙur'ani yana da matakai hawa-hawa ne.
Sosai.
Kowace aya Alƙur'ani tana da hawa-hawa. Bari mu buga misali, Malam Mustapha.
Sosai.
Lokacin da na zo na ce aqimus salata,
Na'am.
tsai da sallah, wannan kaga aya Alƙur'ani ce.
Sosai.
Amma me ma'anar tsaye da sallah? Kowa da yanda ya fahimci tsaye da sallah ɗin.
Sosai.
Kuma in ka kalli shari'a duk tana ce ma menene, duk waɗannan da suka fahimci sallah ɗin nan duka sallah suke. Bari mu buga misali da kowa da yanda ya fahimta, wato mataki mataki ne.
Mataki sosai.
Ba kar in ce kowa daidai imanin shi, bari in ce kowa daidai imanin shi, kar wani ya ce fahimta lala, kowa daidai imanin shi.
Na'am.
Akwai mutumin da in ya ce Allahu akbar yana sallah, yana karatun Fatiha shi da ruku'i, amma a cikin sallah yana lissafin yau a gidan shi an ɗora girki, Yau ba a ɗora ba, ƙanshin miya ɗin a girkin shi yana zuwa, yaro ya zo yana baba babu kuɗin maka, a bani kuɗin Asabar, ba a biya kuɗin makaranta ba, fensil ɗina ya ɓace, babu ireza, wa ila akhiral qa'ima.
Na'am. Na'am. Ya ina za shi tafiya?
Amma dai yana cikin menene? Sallah.
Yana cikin sallar shi.
Kuma zai iya yiwuwa ma a cikin sallah ɗin yana lissafin yanzu in na fita ta wace hanya zan bi, zan bi guri kaza, zan bi guri kaza, zan bi guri kaza, zan bi guri kaza.
Sosai. Eh, ko kuma ya za a yi in sauri in tarar da wani.
Ko kuma wani ya zo yana cikin maliki yawmiddin, ya zo zai sayi kaya, sai mishi gyaran murya. Wannan duk me yake yi? Sallah.
Sallah shi ke yi sosai.
Kuma in ya gama ya natsu ya kare, in ka zo ka tambayi malam fiqh, wannan bawon Allah ya yi sallah, za su ce ma wallahi ya sallah, ya sauke takalifin shi, ya ki musalata.
Sosai. Sai dai sallar ya take shi ne.
Wannan kaga martaba shi kenan da matsayin shi.
Na'am. Sosai.
Martaba ta biyu shine mutumin da lokacin da ya ce Allahu Akbar, ma damar yana karatu to ba zai bari hankalin shi ya rabu ko ina ba.
Na'am. Ya rabu ba.
In ma hankalin shi zai rabu sai ya yi shiru.
Mhm.
Amma lokacin da yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin, me yake zuwa a kwakwalwar shi? Dukkan godiya ta tabbata ga Allah arrahmanir rahim. Baya bari kwakwalwar shi ta tafi ko ina, yayi ƙoƙari ya mallake kanshi.
Mhm.
Wanda malamai suka ce irin wannan shine Allah zai fara rubuta lada.
Na'am.
Amma ta farko da gaske yayi sallah, Allah ba zai mai hukuma bai sallah ba, amma yana da lada a gurin Allah. Lala bai da lada saboda bai sallah ba, bai da lada sallah, amma ya sauke takalifi, ya sauke takalifi.
Na'am. Ya sauke taklifi. Na'am.
Wannan haka malaman suke yin bayani da dalilansu. Amma yanzu wannan da ya zo na alhamdulillahi rabbil alamin, baya bari, baya lissafin yanzu an yi ce fa dai.
Mm.
In ma zai yi lissafi sai ya ce wala dallin kafin ya ce Bismillahir rahmanir rahim ya fara sura. A wannan lokacin magana ce fa ne zai shigo a cikin shi.
Lokacin nan wani tunani zai shigo sosai. Mhm.
Wannan in ka ce ya yi sallah, ce ya yi sallah.
Sosai.
Kuma gurin da ya tawajjuhi ya halarto da zuciyar shi, alhamdulillah, yana da lada.
Sosai. Ya yi yaƙi sosai.
Wannan kaga sallah ce.
Sosai.
Na farko sallah, na biyu ma sallah.
Sosai.
Na uku yana cewa Allahu akbar, to shi ya manta da komai,
Allah.
ya manta da komai,
Mm.
ya manta da duk wani abu lissafin duniya.
Ya tafi.
Yaushe zai fara lissafin duniya? Lokacin da ya ce assalamu alaikum.
Na'am.
Wannan shi ma me yake yi? Sallah.
Sallah.
Akwai wanda in ya ce Allahu akbar ya manta da komai, amma ba irin manta wadda ta wuce da farko. Wato shi ba kawai ya manta da komai ba, yana samun wani daɗi ne da natsuwar da baya samun shi in baya yin sallah.
Mhm. Na'am.
Wannan yasa in akwai wani abu da ake so a yi mishi, za a ce ku bari ya fara sallah.
Mm.
Yana fara sallah, an halbe shi da kibiya ko mu buga misali bullet na cikin jikin shi, za a zo a cire mishi, baya da labarin.
Bai sani ba sosai.
Wannan duka menene? Sallah. Amma tana da menene? Maratib.
Mataki-mataki sosai.
Malam Mustapha, taqallubaka fi sajidin yana da mataki.
Na'am.
Na farko shine wannan manzon Allah yana ba da sallar jam'i.
Na'am.
Wannan kaga mataki na farko.
Mhm.
Na biyu, la yana ganin waɗanda suke bayan shi. Kaga wannan yafi wancan na abin nan.
Sosai.
La na ƙololuwa fa, la wallah hina alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin, yana nufin menene? Iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa
Akwai karo, la duka sallolin nan salloli ne.
Na'am.
Sallar mai lissafin ce fa ne, sallah ce da gaske yayi sallah, sunanta sallah.
Ina sallah ce sunanta sallah sosai.
Kuma kowa aka tambaya wani yayi sallah, shi da kanshi yana cewa zai ce sallah yake, shi ma da kanshi zai ce wallahi na yi sallah.
Idan an gaishe me yake za a ce sallah yake yi sosai. Na'am sosai.
Me ta biyu zai ce alhamdulillah, wannan kadan tun da ta farko ta zama sallah, ta biyu bi dariƙin aula sallah ce, ta uku haka. Hi wa taqallubaka fi sajidina ham zai shamile ma'anar
Mhm. Na farko
na farko, ham zai shamile ma'anar cewa manzon Allah yana gani na bayan shi, ham zai shamile ma'anar menene?
ta baya sosai.
Iyayen shi.
Na'am.
Musamman ma'anar yana gani a bayan shi, manzon Allah da kanshi ya kafa hujja lokacin da ya ce ina gani a bayan ta bayana, saboda haka ku kammala ruku'i da sujuda ku.
Mhm, mhm.
Ya ce wannan yana daga cikin ma'anonin faɗar Allah wa taqallubaka fi sajidin.
Wata kallubaka fi sajidin sosai.
So kaga wannan manzon Allah ya baya muna, saboda haka wannan za mu ce shi ma martaba ce ta menene? Wa taqallubaka fi sajidin.
Na'am. Mhm.
Wannan muka zo muka kalli abin da Ayatollah Makarim, Allah subhanahu wa ta'ala ya ja kwanan shi, da ya zo ya ce muka zo muka kalli zahirin aya wannan, muka kalli yanda awamun nas, muka zo muka ce a wannan me sallah?
Na'am. Mhm.
Sallah wallahi ka zo ka ce Allahu akbar alhamdulillah, kallon farko ka ce Allahu akbar alhamdulillah rabbil alamin, wallahi ka yi tunani ba ka yi tunani ba a cikin ta kana tsuko muhimmi kai ta kabara takbiratul ihram kai assalamu alaikum.
Na'am, kallon farko ba ta da na'am. Shi dai sunanta sallah dai Mm.
Yake cewa wa bayin, ya ce تفسير وتقلبك في الساجدين بين المفسرين أقوال مختلفة في معنى قوله تعالى الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين.
Fi sajidin. Na'am.
وظاهر الآية هو ما ذكرناه آنفا أن الله يرى قيامك وانتقالك وحركتك بين الساجدين.
Mhm.
Zahirin aya kallon farko muka kalle ta shine menene? Mu ce yana nufin tsayuwar manzon Allah, ciratan manzon Allah, harrakawan manzon Allah cikin masu sujada.
Mhm.
Wannan mataki na farko.
Na'am.
Amma wannan yana nuna shi kenan an gama. Ya ce wa kuna tafsirani akhiran ذكر في معنى الآية إلا أنهما لا ينسجمان مع ظاهرها ولعلهما من بطون الآية.
Na'am. Illa. Na'am.
Yace yanzu akwai wasu tafsiri guda biyu da aka faɗa fa akan ma'anar aya ɗin, amma yanzu ba zahirin tashin farkon wannan kallon za ka yi mata ba fa.
Mhm.
Lala, kana da buƙatar ka cira sama. Ya ce wannan yana daga cikin la'alla yana cikin menene baɗini.
Mhm.
In yana cikin baɗini wa zai faɗa?
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa
Sallallahu alaihi wa alihi.
ma damar ba manzon Allah ya faɗa ba ko ma'asumi ba, wannan yana nuna cewa yanzu mu zo mu ce kada'an tabbas haka ne, ta yadda zai zama muna hujja da dalili.
Mhm. Na'am.
Na ba zai yi ba.
Mhm.
Wala Allah wani ya ce ai ta hanyar taskiyar nas mukashafa an yi mishi ilhama, mu ce la mushkila.
Mhm.
Mukashafa hujja ce akan menene? Akan shi
Akan wanda ya yi ma aka ma kashafa ɗin.
wanda aka yi ma mukashafar shi take hujja akai, amma mu hujja ne akan mu?
Na'am.
La wallahi ba hujja ba ne akan mu.
La, ba mu da alaƙa da ita.
Allah ya nuna mishi la mushkila hujja akan shi.
Mhm.
Atullah Jawadi ya ce la wallahi ko akan shi ba hujja ba ne. Yaushe zai zama hujja akan shi ya tabbatar mana da dalili da hankali ko ya kawo mana aya alqur'ani ko hadisi mai tabbatar da abin da ya gani?
Na gode.
Wa illa mukashafa ba zai iya tabbatar da ita a hankalce ba, ba zai iya kawo aya alqur'ani mai nunawa ba, ba zai iya kawo hadisi mai tabbatar da wannan ba. Yace har akan shi ba hujja ba ce. Saboda wannan wani sabon al'amari ya zo mana, la hankali wala alqur'ani wala sunnan manzon Allah.
Na'am. To dole ku shi ƙoƙari shi rabta ɗin da ɗaya daga cikin wannan.
Saboda haka ka daina maganar mu mukashafa shi ta zama muna hujja, la har akan shi Atullah Jawadi ya ce wallahi ba hujja ba ce. Yaushe ta zama hujja?
Na gode.
Ya tabbatar da ita a hankalce ko ya kawo aya alqur'ani ko sunna. Babu sunna wannan ba mukashafa ya gani ba, wani abu ya gani daban.
Intaha.
So saboda haka yanzu wannan ma'anonin guda biyu wace ma'ana ce?
Na'am.
Ya ce al'awwal أن المراد من الآية رؤية النبي ونظره إلى المصلين والساجدين خلفه، لأنه كما يرى من أمامه يرى من خلفه، كما ورد في الحديث لا ترفعوا قبلي ولا تدعوا قبلي فإني أراكم من خلفي كما أراكم من أمامي.
Na'am.
ثم تلا النبي صلى الله عليه وسلم الآية وتقلبك في الساجدين.
Alaihi wa alihi. Na'am. Fi sajidina.
Yace ma'ana ta farko wannan ba martaba ta sama. Wa yake faɗa?
Mhm.
Uban tafiya.
Na'am.
Yace a lokacin da yana nufin ganin manzon Allah ta baya, saboda haka yana cewa kada ku ɗauko kafina, saboda wannan yana nuna wasu na ɗaukowa kafin shi.
Ta bayan shi. Sosai.
Kada ku riga ni tafiya, ku jira sai na tafi.
Mhm. Mhm.
Fa inni arakum, saboda ni ina ganin ku min khalfi a bayana, kama arakum min amami, kamar yadda nake ganin ku.
Na'am. Mhm.
Thumma tala annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya karanta alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
Wannan yana gaya mana martaba banda wannan kiyamun da nake yi fa. Ku sani wannan ayat tana da wata martaba ta sama fa, shine ganin ku da nake yi ta baya.
Na sama ta baya. Na'am.
Asani ma'ana ta biyu,
Na'am. Da yake ana ce muna lokaci yana da tahiya.
la mushkila malan,
Ban san ba ko za ku kammala in abin nan sai zamto musu.
in lokaci yayi ba mu da gaggawa, in kuma za a bani minti 2 zan iya kammalawa.
Na'am. Eh to shikenan, ina ganin mu kammala yafi.
Yace annal murada minhu anna intiqalaka fi aslabin nabiyyin min ladun adam hatta abihi, انتقاله في أصلاب النبيين من لدن آدم حتى أبيه عبد الله
Na'am. Na'am.
كله تحت نظر الله سبحانه. أحين تنتقل نطفتك المباركة من نبي موحد ساجد إلى ساجد آخر فإن الله عليم بذلك.
Na'am.
Yace ma'ana ta biyu martaba ta sama wacce ta wuce ganin shi na baya, yana nufin menene?
Mhm.
Jujjuyawar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga mai sajada zuwa sajada.
Sallallahu alaihi wa.
Wannan shi ma mukashafa ce. Yace wa qad jaa fi tafsir Ali ibn Ibrahim an al-Imam al-Baqir fi tafsir wa taqallubaka fi as-sajidin ma yushiru ila hadha al-ma'ana.
Wannan shi ma menene? Ruwaya ce fi aslabin nabiyina salawatullahi alaihim.
Alaihim.
Imam Bakir da ya karanta alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin, sai ya ce ai fi aslabin nabiyina salawatullahi alaihim.
Alaihim. Na'am.
A ina Imam Bakir ya samu? Daga Imam Sajjad. Imam Sajjad fa daga Imam Hussein. Imam Husaini daga Imam Ali.
Daga Imam Ali.
Imam Ali daga manzon Allah, manzon Allah daga Jibril, Jibril daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Yace wa fi tafsirin Majma'ul Bayan, ya kawo hadisin Imam Bakir da Imam Sadiq din da muka karanta. Yace wa bit tabai fa innahu bi qat'in nazar an al-ayat anifat adh-dhikr wa tafsiratiha, cewa wala ko ka yarda da wannan ko ka yarda, baka da wani dalili na kai iyayen na fi cewa iyayen annabi ba muminai ba ne.
Na'am. Na'am.
La, muna da wasu dalilai masu yawa, ko da ka yi rafadin menene wannan aya din, ko da ka ce baka yarda da wannan ayar ba, la mushkila, yi rafadi, amma akwai wasu dalilai masu tabbatar da cewa iyayen annabi muminai ne, bayin Allah zababbu.
Wannan ayoyi, na'am. To akwai dalilai. Alaihim afdalu salatu wassalam.
Wannan ya zo a ina? Al'amsal ɗin shi, ku taimaka ku ɗauke muna mu haska sunan littafi, mun ci lokacin masu kallon mu.
Kallo sosai.
Yake cewa al'amsal fi tafsirin kitabillahi munzal, marubucin littafin Atullah Makarim, Atullah Nasir Makarim ne, bugun madarasa ɗin Imam Ali ibn Abi Talib, bugu na shekara ta 1421, bugu na farko, gurin da aka buga ne kawai mu ce gidan shi kawai malam, ko kuma mu ce ofishin shi, juz'i na 11, shafi na 477.
Na'am. Muna godiya sosai a makalla. To masha Allahu, masu kallon mu, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allahu, kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa. A ci gaba da kasance tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Akar makalla, yanzu lokacin masu kallon mu ne.
To Malam Mustapha, sai ya haƙuri, na ci lokacin su.
Na'am, insha To afuwan malam, muna da saƙo na farko daga Malam Aminu Usman kenan daga Sokoto, ya ce salamu alaikum Alwilaya TV, Allah ya girmama ladanmu, Allah ta'ala kuma ya gane ya ganar da 'yan uwanmu musulmi akan mazlumiyan Saida Fatima salamullahi alaiha.
Afuwan, na ba da haƙuri.
To malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya girmama ladanmu gabaki ɗaya. Sai sako daga Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa kenan, ya ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, gaisuwa da fatan alkhairi ga ma'aikatan gidan Alwilaya TV gabaki ɗaya, musamman zuwa ga Malam Yusuf Judi da kuma mai gabatarwa. To muna godiya sosai Malam Tahir, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To sai kuma saƙonmu daga wannan, to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam Malam Mustapha Garba.
Barka, ya haƙuri, ya ibada?
Alhamdulillah, kana tare da Alhaji Abu ne Talatan Mafara Zamfara.
To masha Allah, Malam Alhaji Abu, barka da shigowa.
Na'am, ina ga da Malam Yusuf Judi da wannan nabijin ƙoƙari, Allah ya saka da alheri da sauran ma'aikata TV Alwalaya Hausa.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Farma annabi da ahlul baiti, muna godiya ƙwarai Alhaji.
Na'am, to Allah malam, ina son ƙarin bayani na gare da bayanin da malam yayi na zazzagayawa ma'aiki alaihi salatu wassalam cikin gidajen sahabbai.
Na'am.
Domin sauraron masu sallah cikin dare, kuma aka samu sautin suna yi, sautin na fitowa. Na'am, to yana nuna wannan in kana sallar dare ko da kana ɗaga sauti ne, sautin na fita waje, ba laifi ba ne kenan, ba matsala kenan ko?
Eh ba na'am.
To Alhaji tambayar ka ta bayyana sosai.
To insha Allah Alhaji Abu, tambayar ka ta fito sosai.
Na'am, to yayi Malam Mustapha, na gode, tashi lafiya.
Sai san gaskiya Alhaji Abu.
Na godiya ƙwarai.
Muna godiya sosai. To aka rama kalla, kun ji tambaya Alhaji Abu.
Sosai, kuma tambaya ce musamman da kaga wala Allah kila yana so kila ya yi ishara, to ya aka kuma haka, tunda kaga ba mushkila malam.
Sosai. Muna da wani bisa layi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Mustapha na waje na, barka da warhaka.
Barka da warhaka Muhammad Kabiru, ya ƙoƙari, ya ibada?
To alhamdulillah ala kulli hal.
Ya kuma juyayi?
Alhamdulillah.
Allah ya girmama ladanmu.
Ilahi amin.
Na'am.
Kamar Kullum jarumi na gwani na in sa a tabir Sheikh Yusuf Judi Judi na hujja. Barka da wannan lokaci.
Na'am. Na'am.
Barka ka dai Malam Kabiru.
To Allah ta'ala ya gina waladun mu.
To alfarma annabi da ahlul baiti alaihi wassalam.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Matakin farko ina mai ƙara cewa assalamu alaikum ya muntahana. Assalamu alaikum ya assalamu alaikum ya binta Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum ya Fatimatu Zahra alaiha salam.
Salamullahi alaiha.
Allah muna ƙara kawo kukan mu zuwa gare ka ya Allah.
Na'am.
Allah wannan baiwa taka Allah ta'ala ka ƙara mata girma da daraja.
Na'am.
Alfarmar babanta.
Ilahi amin. Mataki na biyu, to mu kullum sai mu ƙara kira.
Na'am.
Ba don ba a ji ba, in mun san ana ji. To za mu ƙara buɗe baki da murya muna ƙara kiran al'umma.
Na'am.
Wahabiyya salafiya in sa a tabi ɗin izala.
Na'am.
Muna ƙara kiran ku, muna ƙara kiran su sani cewa gidan Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya fi gidan kowa.
Tabbas.
Makarantar gidan Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya fi makarantar kowa.
Tabbas.
Ba Ibn Taymiya ba, ba Ibn Khaldun ba, dan da ka taɓa ba sanar da yanzu ka ji ce maka Ibn Khaldun, kai ka ɗauka Ibn Khaldun ɗinan wani sahaban Annabi ne. Da kai magana da Ibn Khaldun, daga Ibn Khaldun.
Na'am.
To ya kamata su gane cewa ko me za a yi tufa daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi sallallahu alaihi sai Imam Ali.
Na'am.
Kat mutum ko ya so ko bai so, wannan makarantar ta wuce makarantar kowa. Allah ta'ala ya fahimtar da wani ba su fahimci gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Wanda kuma ya fahimta yake ganin cewa a'a shi fa sai ya riƙe wani gida, to mun bashi da wannan riƙon. Ya riƙe magani za ka kai shi ga ƙarshen kwalta ko wannan kwalta zai je ƙarshe ko ba zai je ba.
Na'am.
Wannan shi ne. A ƙarshe ne kan cewa Allah ta ƙara kama jagora na lafiya da sauran mabiya baki ɗaya da malama zai Allah ta ƙara tabbatar da garin mu da sauran kwansa na gode kulawa.
Muna godiya sosai Muhammad Kabiru, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
Malam Kabiru, muna godiya ƙwarai da gode ƙwarai, gode.
To akar makalla muna da saƙo daga wannan namba 0665 a ƙarshe ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina miƙa gaisuwa da kuma jinjina ga ma'aikatan Alwilaya TV Hausa. To muna godiya sosai Malam, Allah ya ba da lada. To sai saƙonmu daga, to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Malam Mustapha Garba, sannun ku da ƙoƙari.
Barka da warhaka malam, ya haƙuri?
Malam a gabar Shek Judu, alhamdulillah malam ya juyayin mu.
To juyayin ma'aiki Malam Salisu.
Alhamdulillah, Allah ya girmama ladan.
Lillahi wa rabbi Allah girma malam. Malam karatu yana tafiya kuma muna faɗakuwa Allah ta'ala ya ƙara hasken makaranta.
Allah ya amfanar da mu.
Annabi da ahlul bait.
To kuma muna kira ga ainihin wannan ainihin Malam Ibrahim Bauchi. Mun ji shiru kwana biyu, ya kamata da Allah ya yi haƙuri ya gayyato mana 'yan izala 'yan uwansa da Allah ba ma jin su.
Na'am.
Mu muna murna mu ga 'yan izala suna higowa wannan shiri ɗin saboda mu karuwa ne a gurin mu.
Na'am. Na'am.
Kuma su ma su daure da Allah su buɗe gidan wani talabishin da za su dinga su ma suna kai tsaye don mu dinga musu tambayoyi su ma, dan sun ce mu ba ma tambaya, mun bugo mana gaisuwa ne. To yanzu mu duk mun yadda iyayen annabi ɗan aljanna ne.
Na'am. Na'am.
Tsantsan annabi gaba ɗaya yan aljanna ne, su ne ba su ba, su ne suke da ishikali a kai, mu kuma duk mun yadda. To wace tambaya za mu yi a kai? Saboda haka mu ba mu da tambaya, ba mu da ja ce iyayen annabi da iyayen annabi yan aljanna ne, ba mu da ja akan wannan, su ne suke da ja.
Na'am.
To da ƙarshe dai muna ce Allah ta'ala ya ba sai Ibrahim Yakubu Arziki lafiya da mai ɗakin sa Malama Zinatu. Allah ta'ala ya tashe ku lafiya, Allah ta'ala ya mai da babban bako gida lafiya.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Wassalamu alaikum. Salisu Abdullahi Gwarmai Abuja. Assalamu alaikum.
Muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da lada.
Wa alaikum salam Malam Salisu, mun gode ƙwarai. Allah ya karɓi addu'o'i malam. Mun gode ƙwarai.
Na'am.
Mun gode.
To malam, sai saƙonmu daga wannan 1692. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah malam, barka da warhaka.
Alaikum assalam wa rahma.
Yawa, ina muku fatan alkhairi.
To mu ma muna maka fata alkhairi malam.
Muna godiya ƙwarai malam.
Hello, Alwilaya TV ne?
Haka ne, Alwilaya TV.
Sosai malam, muna jin ka.
Alaikum, ina dan ganin program ne da ake shi ne nake son yin fatan alkhairi.
To muna godiya sosai malam.
Muna godiya ƙwarai malam.
Yawwa, ina son yin fatan alkhairi ko ina marhaba da wannan a wannan, ina son wannan shirin sosai.
To Allah ya amfanar da mu.
Muna godiya ƙwarai malam.
Yawwa, to da yake ni dai ba aƙidar shi a nake, amma kuma ni aƙida yana burge ni, kuma ina so, kuma wallahi tallahi ina ciki, kuma ina son wannan aƙida. Ina fatan alkhairi.
Allah ya tabbatar da mu.
To muna godiya ƙwarai malam. Mun gode ƙwarai.
Amin, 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 Allah ba da sa'a.
To Allahumma amin,
Muna godiya
Yau
Allahumma amin
sosai malam, Allah ta'ala ya
yawa
alkhairi.
saka da alkhairi.
to yawa to sai an ji. Amin, amin, amin da alfama nan yau na gode.
To insha muna godiya sosai malam, Allah ya ba da
Mun gode ƙwarai malam, mun gode, Allah ya bar
Yawa
lada.
zumunci.
yawa.
Mun gode ƙwarai.
To malam, wannan mai saƙo yake cewa assalamu alaikum, gaisuwa mai yawa da fatan alkhairi zuwa ga Sheikh Yusuf Judi da mai gabatarwa. Sako daga namba a ƙarshe 1692. To insha Allah Malam Judi ya ji saƙon gaisuwanka kuma yana karɓawa. Sai kuma to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum assalam.
Malam, sai ka ɗan rage sautin tibinka.
To, Alwalaya ne?
Na'am, bismillah. Haka ne, Alwilaya TV ne. Ka rage ka rage sautin TV.
Muna tambaya wai wani ne yake tambaya mu cewa wai ne? Wa alaikum assalam.
Muna ji malam, bismillah.
Na rage sauti.
Na'am.
Na rage, na rage.
Muna ji malam, bismillah.
Muna da tambaya. Wani ne yake tambaya mu wai me yasa Shi'a suke sa baƙaƙen kaya, to shine kuma san ya za a yi ba, sai muka kira don mu tambaya.
To malam, muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
To muna godiya sosai malam. Sai ka jira za yi abun nan za a ba da amsan tambayan.
Za a ba da amsa insha Allah. Insha Allah.
To insha Allah akar makalla saƙonnin da suke da alaƙa da shirinmu kusan na karanta su kenan, sai mu je ga tambayan Alhaji Abu.
To shi tambayar Alhaji Abu da yake ya fi hantar da matsala din.
Yawa.
So kuma ƙarin bayani wala Allah Malam Ibrahim Abdallah zai yi in muka kalle ta a babin fiqhu.
Na'am. Na'am.
So mutum zai iya bayyana karatu amma da sharadi guda biyu ta yadda zai fito waje.
Na'am.
Na farko ya zama baya cutar da mutane daga sautin shi.
Sosai.
Wa illa in ya zama yana cutar da mutane, wannan kaɗan haramun ne ya cutar da mutane.
Tunda cutar da mutane ku ɗan ƙara misali, wani yana so ya yi barci ko kuma yana so ya saurari wani abu.
Eh, wani zai yawa ko ya bacci ko kuma kila karatun wani abu yake ɗaga muryar shi zai sa ya cakuɗe ko ya hana shi bacci, ko kuma yara masu bacci ya tada su.
Na'am.
Akwai wanda in yana bacci aka tada shi bai shirya ba kan shi zai rinka ciwo. Wannan kaga duka haramun ne, sawa'un ɗaga murya yi ko wannan zamanin ne da akwai speaker da sauransu.
Sosai sosai. Na'am.
Wannan mutum ya yi sallah ya cutar da mutane kaɗan ya aikata haram.
Ba lada. Sosai sosai.
Abu na biyu ya zama wani abu ne da a gurin da yake rayuwa kowa yana yi.
Na'am.
Yanzu muka ɗauka janareta, muka kalli ƙasashen da irin ƙasashen mu, wannan kaga in ka ce a janareta ƙarar shi za ta tada mutane, wannan mutanen da za ka hana musu ci abinci Allah kawai ya san iyakarsu.
To wallahi adadin su bai ƙirguwa sosai.
So kaga wannan kowa yana tadawa sai wanda menene baya da hali.
Sosai.
So wannan kaga in ya zama irin haka ne, wannan kaga ba wani hali, saboda wani abu ne da za a ce kowa yana yi.
Na'am.
So in ya zama ɗayan biyu ne, wannan yana faɗar fiƙihiyan, wannan ba wani mushkila in ya zama ɗayan biyu ne.
Sosai. Na'am.
In ya zama ba cutarwa ko ya zama cewa la wani abu ne da kowa yana yi, wanda kaga zahirin ruwaya ɗin tana so ta ce muna kowa yana yi.
Na'am.
So wala Allah kuma zai iya yiwuwa kila la shi fa iskali yake so ya yi fa, wai ya kai wannan ya auku
Sosai. Sosai. Me ya kai shi gidan sahabbai kuma da dare?
da dare, kuma ya nemi izini kafin ya shiga, su kaɗai suke sallah, iyalansu suna nan ba sa nan, ko kuma bakin ƙofa ya tsaya ya ji ƙararsu.
Na'am. Kafin ya shiga, ya aka yi har
Wannan kaga da tambayoyi ne da wala Allah za su bijiro akan a cikin kwakwalwar mutum.
duk za su bijiro kansu sosai.
Su wala Allah zai iya yiwa kila tambaya ce da ma'anar istibhami.
Alhaji Abu zai sosan gani.
So wanda fiqihiyan ne wannan shine wannan. So muka zo sa baƙaƙen kaya, shi sa baƙin kaya wani abu ne da yake alamta baƙin ciki.
Sosai.
Rayuwar ɗan adam zaka ga cewa murna ce da baƙin ciki.
Da fari. Sosai.
Sannan masoyin mutum ya shiga murna, wani ɗabi'atan zaka ga yana taya shi murna.
Za ka taya shi murna.
Wa kazalika in ya shiga baƙin ciki, ɗabi'atan yana taya shi baƙin ciki.
Sosai.
Muka kaddara mutum yana son wata yarinya da sunan aure, Sai abin alkhairi ya samu a gidansu, ƙoƙari yake yi ya zama cewa yana cikin jagaba gurin zuwa ya taya menene murna.
Za ka gan shi cikin na gaba-gaba sosai, ya taya murna.
Wala Allah ma zai ce ma abokanin shi, wai ba ku taya ni murna ba? A ce me yayi ya faru? Ya ce ai an yi kaza, ai baba ya sai mota.
Na'am.
A ce a baba ya sai mota, to Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya sa alkhairi.
Sosai.
Ko kuma in an yi rasuwa zaka ga cewa menene ya zo.
Sosai.
Me yasa? Ta yanda da bai je ba za ta iya ce mai wane nagode, ko ka zo gidanmu an yi rasuwa ka gayya ake ciki amma baka zo ba.
Na'am, ka taya mu sosai.
Wannan wace irin soyayya ce? Wannan yana nuna soyayya, masoyin yana farin ciki a taya shi, in yana bakin ciki a tana shi.
Ka taya shi, in kuma cikin bakin ciki sosai.
So wannan taya murna din, taya bakin ciki da taya murna akan ahlul baita alaihi salam, duk abin da yake karɓa sunan taya murna da duk abin da yake karɓa sunan bakin ciki, to shi Allah subhanahu wa ta'ala yake so mu yi.
Alaihim salam. Sosai.
Wannan yasa daga cikin abin da yake nuna bakin ciki akwai menene? Baƙaƙen kaya.
Sosai. Yana nuna kenan wannan hali ne na musamman na damuwa sosai.
Ne na baƙin ciki. Wannan yasa muke sawa. Amma in ka bi diddigi za ka tarar da la wasu ba fa mu ne yanzu muka zo muka ƙirƙire shi ba. La wanda za ka ga akwai waɗanda sun gabace mu da suke yin wannan aiki ɗin.
Na'am, wani abu ne da sosan gaske.
Wanda kaga a wasu bahasoshin Imam Husaini da Salafiya na kawo na kan Imam Husaini, daga cikin waɗanda suka fara sa baƙaƙen kaya da kan Imam Husaini akwai Nana Ummu Salama.
Sosai.
So Malam Ibrahim Abdallah shi ma a bahasin a juyayi ya kawo wannan.
Na'am.
Amma a dunkule me yasa muke sawa?
Sosai.
Misdaki ne, ɗaya ne daga cikin alamomin nuna juyayi a gurinmu.
Na'am. Alamomin cewa sosan gaske. To muna godiya sosai a karmakalla, da fatan wannan dan uwa da ya kira yana tambaya ya ji amsan wannan tambaya. To akar makalla, bari mu ga wani saƙo ya shi. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To malam, sautin shi ya yi ƙasa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malamin da ya kira ba ma jin sautin nashi, ko kuma ya zama baya jin mu, mu dai sautin shi baya shigo wa.
Ko kuma ya zamanto shi to
So in yana jin mu zai haƙuri ya taimaka ya kashe sai ya sake kira, ba ma jin sautin shi.
to kaman yana bisa layi.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, muna jin ka, bismillah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa malam, bismillah, muna jin ka.
Daga
Malam, ka hudda sautin TV sai ka je mu ta waya. To muna godiya sosai malam, in ya sake kira sai zama to bai ji mu
Muna godiya sosai. Sai ya taimaka ya cire sautin TV din.
sosai insha Allah.
Shi kanshi kuɗin da za a ja a gurin shi zai zama ya karanta, musamman da ya zama a ɗan kwai sakwanni abin nan daƙiƙ, ban san me zan ce mishi ba, thawani tsakanin magana shi da kuma ta TV.
Zai mishi sosan gaske saboda yana jin mu sosai. Na'am, Ta TV sosai.
So wannan za a akwai bambanci ba a tsakani.
Sosai.
So in ya kira ya cire sautin TV da dukkan masu kira zai zama cewa mun fi jin su, kuma shi kan shi kuɗin da za a caza zai zama so ya karanta sosai.
Zai zama cashin da za a mai zai zama kaɗan. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, malam ya juyayi mu na shekara 6 da waƙi'a.
To Allah ta'ala ya girmama ladanmu, ana cikin kwanukan juyayi.
Yayi sai mai aiki.
To malam, wayan shi ya katse.
Allah karim malam, muna godiya ƙwarai.
Muna godiya sosai, Allah ta'ala kuma ya bada ladan jarabawa kuma ya ba da sabati.
Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Allah ta'ala kuma ya gafarta ma dukkanin 'yan uwa da suka yi samu shahada da kuma waɗanda suka ji rauni, ya kuma ba su ladan waƙe a gabaki ɗaya insha Allah.
Alfarma da Ahlul Baiti, marasa lafiya kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya, khususan su malam Allah ya ja kwanan su ya kara musu lafiya.
Ya kuma Allah ta'ala ya ba su lafiya insha Allah. Hafizahullahu wa ra'a.
Alfarmar as-siddiqatul kubra salamullahi alaiha.
Salamullahi alaiha. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunana Alai Tijjani Malam Aya Jos.
To Alhaji Tijjani, barka da shigowa.
Na'am.
Bismillah Alhaji Tijjani, muna tare da kai.
Yawwa.
Na'am.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhaji Tijjani, ka hidda sautin TV.
Na'am.
Kuna magana da Alhaji Tijjani Malam Aya Jos. Yawwa, muna farin ciki da wannan bayyana gaskiya da ake yi.
Na'am.
Ok. Allah bari rage, ina bari rage.
Na'am.
Yawa. Yawa, kuna ji na ai?
Sosai muna jinka, Sosai muna jinka.
Muna ji.
To a gaskiya muna farin ciki game da wannan bayyana gaskiya da ake yi. Na mu muna da iyaye da suka riga mu gidan gaskiya.
Na'am.
Idan aka ce Allah ya ji kansu muna jin daɗi. To ya kuma hankali ba zai bayar ba a ce iyayen annabi suna wuta, ai hankali ma ba zai ɗauka ba.
Sosan gaske. Na'am.
Da haka muna muku godiya, ku riƙa bayyana mana gaskiya.
Na'am.
Mu tabbatar da addinin gaskiya wanda za mu bi insha Allah.
To Allah ta'ala ya tabbatar da mu.
Kuma Allah ya ba mu sabati.
Allah Tijani, muna godiya sosai.
Amin. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci.
Gode ƙwarai, gode.
To insha Allah akar makalla muna da sako daga Muhammad daga Potiskum kenan, yake cewa muna godiya Malam Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah Malam Muhammad daga Potiskum, Malam ya ji saƙon gaisuwanka kuma yana ansawa. To akar makala da yake suna ce mana kamar ma lokaci ya yi halin shi.
To insha Allah subhanahu wa ta'ala zama mai zuwa za mu kammala insha Allah.
To insha Allah. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi ne, Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.